Kai, wai ƙasar ga ina taka son ta kai mu?
Wallahi ɗan Fulani, ko ni na ga ƙasar nan ta rikice, ta yi wani dama-dama. Wai me ake nufi da mu ne? Wai me ke going ne?
Za ka ga going. Wai jiya na je kasuwa da ₦500 zan sayi gari mudu guda. Na ba su 500, sai mai garin yake ce min ai yanzu gari ya wuce na ƙananan mutane sai masu kuɗi, wai yanzu ya koma ₦1000. Kai, ƙasar nan ina za ki da mu?
Kai naka ma da sauƙi. Shinkafa na je saya mudu ɗaya, aka ce min kuɗi na ko rabin sa'i ba za su saya ba. Wallahi da na ji wannan magana sai da ciki na ya ƙulli ruwa.
Kai, Allah ya karɓe neman kowa a sake sabon nema. Ga mu da masu kuɗi birjib, amma kuɗinsu ba su da amfani a talakawa mutane. Kai, ko zakkan ga da Allah ya ce a fisuwa, ba fisuwa suke yi ba. Ya Allah, duk wanda ka bashi kuɗi kuma dukiyar da ka bashi ta isa fidda zakka kuma bai fisuwa ba, ya Allah ka karɓe ta ka bani. Ya Allah ka karɓe ta ka ba Jangwado na Kande. Kai, wallahi ban ma ga ta zama ba. Kila ma Boko Haramun zan shiga. Kai, ko kidnappers zan komawa.
Jangwado, Jangwado, ka bi duniyar nan a hankali.
Kai, ba zan bi ta a hankali ba, a guje zan binta.
Jangwado, in dai baka ji bari ba za ka ji wowo. Duniyar nan dai ba wajen zama ba ce ba.
Kash, mashin ɗin ya mutu. Yau kan dara ta ci gida.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.